Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da wasu 'yan kasuwa a Najeriya suka daina karɓar tsohon kuɗi a harkar cinikayya, gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya sake yin ganawa ta musamman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar mulki. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce zuwa yanzu bai gamsu da salon shugabancin Muhammadu Buhari ba, domin masu ido da kwalli da suka kewaye shi a fadar Aso Rock so suke yi a samu gwamnatin riƙon ƙwarya maimakon zaɓe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ce akwai yiwuwar ba za a gudanar da babban zaɓen wannan shekara ba a rumfunan zaɓe guda 240 da ke sassa daban-daban na ƙasar nan, sakamakon rigingimin zazzafar buƙata tsakanin 'yan takara da magoya bayan su. Cikin wani salo na zubewar karsashin siyasa da kuma karin maganar ɗan Hausa na cewa idan tururuwa ta so lalacewa fuffuke take ta tashi. Ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour Bashir Ai Bashir ya jingine batun takara tare da narkewa a jam'iyyar APC mai mulki bayan wani gani na musamman tsakaninsa da ɗan takarar shugabancin ƙasa na APC Bola Ahmed Tinubu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tuni dai rahotanni suka ce a karo na uku cikin wannan taƙi, gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya sake yin ganawa ta musamman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar mulki Aso Rock, wanda kuma suka shafe lokaci mai tsayi suna tattaunawa, ko da dai bayanai kan dalilin ganawar zuwa lokacin haɗa wannan shiri ba su bayyana ga manema labarai ba, amma dai hasashe na nuni da cewa zai yi wahala ba akan batun ƙarancin sabon kuɗi ne a hannun jama'a ba, da hakan ya janyo ƙarin wahalhalu a tsakanin 'yan Najeriya. Ko da yake dai masu ruwa da tsaki a cikin harkar sha'anin mulki sun tabbatar da cewa rashawa ce ke yakar mahukunta ta bayan fage, shi yasa ake samun ƙarancin kuɗin a hannun jama'a, sakamakon yadda wasu masu ido da kwalli a mulkin gwamnati ko dai ta tarayya ko jihohi suke haɗa kai da manajoji ko masu kumbar susa a bankuna, ana tattare maƙudan kuɗaɗen ana aika musu gida. Ko da a cikin tattaunawar da sashen Hausa na BBC ya yi da Abdulrashid Bawa, shugaban hukumar EFCC, ya tabbatar da wannan zance, kuma ya ce akwai tukwici mai tsoka ga duk wanda ya fallasa masu ɓoye ire-iren waɗannan kuɗaɗe.
Babban matsala da muke fuskanta akan wannan tsari na canjin kuɗi su ne da ma'aikatan banki. Su ne suka kawo ma wannan abin nan matsala fiye da komai. Saboda kuɗaɗen da aka buga, duk da yake kuɗaɗen ba su isa ba, shine maganan gaskiya. Amma ma'aikatan bankin nan sun taho suna ta riƙe wa'annan abubuwa, ba sa sawa ATM, ba sa ba da wa'annan kuɗaɗen akan counter. Kuɗaɗen ma da suka samu, wa'ansu suna ɗoka suna zuwa suna ba wa'ansu manyan mutane, wanda ke wannan abin na daga cikin abin da ya kawo matsala na cewa kuɗaɗen nan sababbi da aka buga ba su kai ga talakawa ba kamar yadda ya kamata. Dangane da bayanin da muka samu daga hannun Central Bank, an buga wa'annan kuɗaɗen sun kai wajen 400 billion. To ina 400 billion ɗin suke?
Akwai zargin da ake yi cewar waɗansu gwamnoni ne suke so a ba da waɗannan kuɗaɗen ta wata hanya saboda su sai ƙuri'u. Kamar ku binciken ku ya nuna muku haka?
Ya, akwai wannan zargin. Shi yasa muke kira ga 'yan Najeriya, in sun san wuraren waɗanda abubuwan suke, su gaya muna ga inda waɗannan kuɗaɗen suke, mu kwato su.
Abdulrashid Bawa kenan, shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya. Wannan lafazi nasa da yana zuwa ne a gabar da masu adawa da manufar sabunta kuɗi da canja su da tsofaffi a jerin gwamnoni ke ci gaba da sukar wannan al'amari, tare da danganta shi da ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga cin nasarar takarar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki. A ci gaban kalamansa na baya-bayan nan, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ya fara tantama game da salon shugabancin Muhammadu Buhari. Ma'ana dai akwai lam'a kan yadda yake tafiyar da mukarrabai cikin sha'anin mulkinsa, domin waɗanda suka kewaye shi ba ababen yarda ba ne, kuma shirin su shine a samar da gwamnatin riƙon ƙwarya maimakon samun shugaba mai cikakken iko ta hanyar zaɓe. Cikin tattaunawarsa da jaridar Premium Times, El Rufa'i ya ce duk da ya yi imani kan cewa shugaba Buhari ba zai taɓa yakar takarar Tinubu ba, amma dai tabbas Waɗanda suka kewaye shi suna da matsala da ta sa ba zai yarda da hukuncin da ke fitowa a kunshin wannan shugabanci na Buhari ba, domin wasu bayanan sirri sun tabbatar musu da cewa waɗannan mutane da ake kira da cabals ƙarshe so suke a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya sakamakon rashin samun sakamako mai inganci a zaɓen da za a gudanar. Sai dai ko da aka tambayi 'yan Rufa'i su wane ne waɗannan mutane da yake yawan yi wa shagube a fadar ta shugaban ƙasa, sai ya ce ai ba wai wani tsoron su yake ji ba, ba shi da matsala da bayyana su, amma kuma bayyana ko su waye zai ƙara musu wata martaba ne kurum, domin ba su da darajar da za a ambaci sunansu tunda ko zaɓe ba za su iya ci ba, sai dai su ɓuya a bayan shugaban ƙasa don cimma manufarsu. Don haka idan aka raina kasuwa ko sautu ba za a aika mata ba. To amma kuma cikin masu faɗa a jiɗin a baya daga tawagar ma'abota yaƙin neman zaɓen Jagaban akwai Hajiya Najatu Bala Muhammad, wadda kwanan nan ta koma tafiyar gidan Atiku Abubakar cikin jam'iyyar PDP. Kuma cikin wasu kalamai da ta yi na baya akwai gabar da take bayyana yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na APC ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, da shugaban ƙasa Buhari kansa suka ɗauki nauyin ƙaƙaba wa Kanawa zaɓen da ya saba da muradin su, duk kuwa da alkawarin ban gishiri in baka manda da aka kulla wadda ta kasance shaida.
Ba da su Asiwajin nan aka haɗa kai aka yi mana inconclusive a kanan nan ba. Ba Asiwaju ne ya biya kuɗaɗe da aka yi mana cin zarafi a kotu ba. Wani mai hankali ne wannan cin mutuncin da aka yi mana a Kano zai makali Asiwaju? Ba zargi ba ne, ni ina tabbatar maka bana magana sai ina da hujja. Saboda kawai an mai da mu dabbobi, Asiwaju zai zo 2023 dan iya zamana cewar APC tana riƙe da Kano. Ah to, tsaya in faɗa maka, ni da ni aka zauna, bari ma dai yau in ƙara faɗa. Ni da ni Buhari ya turo in zauna da Kwankwaso akan ya ɗaga mana kafa a zaɓen shugaban ƙasa. Mu mu ɗaga masa kafa a zaɓen gwamna 2019. Kwankwaso ya cika alkawarinsa. Buhari ya sa Garba Shehu, kowa ya ji inda Garba Shehu ya interview da Buhari, Buhari yana cewa a barkanawa su zaɓi abin da suke so, kar a matsa musu. Amma da aka zo zaɓen gwamna aka turo mana DSS, aka turo jami'an 'yan sanda, kwamishinan mu ma na 'yan sanda aka sa shi a house arrest don saboda zai adalci.
Hajiya Najatu Bala Muhammad kenan, sabuwar hadima a gidan siyasar Wazirin Adamawa cikin jam'iyyar PDP. To amma tana wannan kalami ne a gabar da ƙungiyar Tinubu Kashim Ambassadors ke bayar da shaida a game da nagartar gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari. Don haka Bello Alhaji Yahaya Jada ke cewa su fa a yanzu ba su da ɗan takarar da ya fi Tinubu cancanta.
Ba mu da wani ɗan takarar da ya fi Tinubu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa ƙasar nan aiki, ni mutumin Jada ne. Da in muka tashi daga Jada za mu zo Yola, sai mu riƙe kaya kaman kala biyu. Don saboda in muka sauka Yola sai mu nemi gidan wanka mu yi wanka mu canza kayan mu. Na farko kenan. Amma Allah Ubangiji da ya kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi flagging up hanya daga Mabalwa, har yanzu hanya ya shiga Tongo. Na ɗaya. Na biyu kuma duk manomi a ƙasar nan arewa ya san amfani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Na uku, akwai empowerment kala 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 wanda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Yanzu misali abun da ya faru a wannan canjin kuɗi, iraru daga cikinmu su ne suke da bankuna. Abubuwan da ya faru daga 99 zuwa 2007 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ƙoƙari ya karya. Allah bai bashi nasara ba sai wannan karo.
Bello Alhaji Yahaya Jada kenan, shugaban ƙungiyar Tinubu Kashim Ambassadors a cikin jam'iyyar APC mai mulki. Hallau dai cikin masu hamayya akwai Shamsuddin Kura na jam'iyyar PDP, wanda ke cewa iya abubuwan da talakawa suka gani a yanzu fa sun ishe su darasi tare da ɗaukar matakin yi wa APC kan kara idan lokacin zaɓe ya zo, tunda dai ta yi musu na itace tsawon shekaru.
Ina kira ga talakan Najeriya rankatakaf, ku riƙe ƙuri'unku a hannunku kuma ku tara hankalinku ku guda, kuma wannan tsohon kuɗi da sabon kuɗi duk ku riƙe wanda ya zo hannunku, domin talakan Najeriya jam'iyyar APC ta gasa masa a ƙubar da bai taɓa tunani a rayuwarsa zai same ta ba.
Na dalili.
To kana ji kana gani, ka je ka yi ni ka kwana a layin ATM, ka yi ni ka kwana a layin man fetur. Wannan tsarin jam'iyyar APC an wa talaka tukin tsaye, an yi rigingine da rayuwar talaka. Gwamna ice shugaban ƙasa bai daidai ba, shugaban ƙasa ice gwamnoni ba su daidai ba, ministoci su ce 'yan jam'iyya ba su daidai ba, wakilanmu daga kan sanatocinmu da 'yan majalisar tarayyarmu irin su Sanata Barau Jibrin Maliya, kun bari an ci amanar talaka a Najeriya. Su Abdullahi Lawan Kyankyan, ba ku kare mutuncin talakawa.
Shamsuddin Ali Samanja kenan, lakabin wakilin talakawa, ɗan jam'iyyar PDP a Kano. Amma kuma a lokacin da yake kushe APC, jagororinta da dama suna ta fayyace irin rawar da suka taka wajen inganta rayuwar talaka. Ko da a cikin kalaman Honorable Hafiz Kawu Ibrahim, wakilin Tarauni a majalisar tarayya, mun ji yana bayyana inda kullum suke kwana suna tashi da damuwar al'umma.
Kullum burin mu al'umma su samu sauƙi, ba kamar yadda zaka ji waɗansu sun zo wanda su ba kishin al'umma ne a gabansu ba, su kishin kansu ne da kansu, wanda sun samu damammaki a baya ba su amfani da damar ba, suna ta kame kame. Mu kullum zuwa muke muna gaya al'umma cewa mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Ba cewa muke zami kaza, zami kaza, zami kaza ba. Kana tsohon ciyaman ka zo kana cewa wai duk shekara kana sa ana kankare titi, sirikinka yana gwamna a lokacin, kai da ya kamata ka je ka rusa masa kuka ka ce al'umma ta suna cikin tashin hankali, ba su da hanyoyi, yan Tarauni suna buƙatar titi, shekara 30 ba su da titi. Duk titin da ne al'umma su suka yi mun koke lokacin da nake yaƙin neman zaɓe 2019. Na ɗauki takardata na rubuta wa sakataren gwamnati ce ina son ya zo ya mun wannan titin. Al'ummar Tarauni sun dinga mamaki ma dama ɗan majalisa zai iya yin titi.
Honorable Hafiz Kawu Ibrahim kenan, wakilin Tarauni a majalisar tarayya. A yayin da jagororin APC ke ta ƙoƙarin sake sace zuciyar talaka domin bayar da dama a karo na gaba, su kuwa masu hamayya da suka taɓa yi can baya aka gani irin su Honorable Kawu Sumaila, wato ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Jiyo shi muka yi a taron manema labarai yana sake fayyace abubuwan da zai mayar da hankali idan ya samu dama.
Na faɗa wa jama'a kasawar da sanata ya yi ne ya shiga cikin mutane, sai zaɓe ya rage kwana 14 ko 15 ya fara yawo. Ji muke yi zuwa zai yi ya gaya wa mutane nasarorin da ya samu a shekara 4. Sai muka ga ya bige da bewa wasu mutane naira 5,000 5,000. Muka je hankalin mutane, muka gaya musu kimar mu da mutuncin mu ta fi ƙarfin naira 5,000 a shekara 4. Na biyu, muka ja hankalin mutane da shi sanatan kansa cewa hanyar da Obasanjo ya bayar shekara 17 da suka fice, shi kuma ya yi shekara 16, akwai inda ba a ƙarasa ba a cikin kilomita 500 ɗin nan. A wannan shekara hudun sama da mutum 300 sun mutu a wannan wajen. Sanata bai taɓa miƙewa ya gabatar da ƙuduri ba.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Da yake mun shigo NNPP ɗin, ba za mu fice ba sai mun leƙa yankin Kano ta Arewa domin ɗaukar kalaman shi ma ɗan takarar sanatan wannan yanki Dr. Abdullahi Baffa Bichi, da shi ma ke ƙoƙarin ƙarin haske kan asalinsa da kuma abin da zai mayar da hankali idan talakawa suka zaɓe shi.
Ni wani mutumin karkara ne da aka haifa a unguwar Haga. Na karatu a primary school ta Ciranci, na je grammar school ta Bichi, sannan tana transit. Daga transit ta Bichi na tafi Jami'ar Bayero na karatu, na tafi Jami'ar Birmingham a Ingila, na dawo ina yin aiki a Jami'ar Bayero, kuma ban san wani aiki ba banda koyarwa a jami'a. Ni yanzu na shiga sabuwar makaranta, na zauna na buɗe littafi, ina ɗaukar darasu a gaban babban shehin Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Lokacin da nake ɗalibci a garin Bichi ko bana nan, idan aka yi zanga-zanga ta neman yanci, idan na koma garin Allah da sai 'yan sanda sun kirawo ni, sun san da hannuna.
Dakta Abdullahi Baffa Bichi kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa a jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma tuni abokin karawarsa a wannan takara, wato Sanata Barau Jibrin Maliya, ke karɓar yabo daga hadiman PDP a yanzu gidan waziri irin su Bashir Hayatu Jantile, bisa yadda ya yi uwa da makarbiya wajen tabbatar da ganin an kawo makarantar kimiyya da fasaha a Kabo, har ma shugaban ƙasa ya kafa shugabannin gudanarwa.
Al'ummar jihar Kano gaba ɗaya mai wa Allah godiya domin wakilcinsa ya ceci mutanen Kano kuma ya zama alheri.
Ta wace siga?
Polytechnic ɗin da ya wuce aka yi ta a Kano, Federal Polytechnic ta Kabo. Yau mai girma shugaban ƙasa ya naɗa mata shugabanni, ya naɗa rakta da rajistara. Wanda aka naɗa shine Farfesa Magaji Muhammad, shine rakta. Rajistara kuma Umar Dumbulin. Wannan shine abin da ya kamata duk wani wakili da ya kamata ya yi wa al'ummarsa. Ilimi shine gaba da komai. Inda ilimi ake samun ci gaba, ake samun arziki, ake samun komai. Babu wani abu da yake da sama ilimi a duniya. Saboda haka idan Sanata Barau Jibrin a wakilcinsa wannan abun kawai ya biya al'umma, barantana babu abun da bai ba. Ya taɓa ko ina, ya ba da aikin yi, ya yi titina, ya taimaki hakimai, ya taimaki sarakuna, ya gyara musu gidaje, ya ba da su scholarship. Kano ta Arewa a guda 15 ɗin nan ba wacce Barau bai ya sa santa a ciki ta university ba.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, mataimakin daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar a shiyar Arewa kan harkokin hulɗa da jama'a. Tunda maganar ta yabo ce kan aikin ƙwarai da wasu 'yan siyasar suka yi, yanzu sai mu koma cikin jam'iyyar APC domin jin abin da su ma ke cewa kan nasu ɗan takarar sanatan na Kano ta Tsakiya AA Zaura, wanda cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar birnin Kano, wato Honorable Salisu Maje Ahmad Gwangwazo, muka ji yana bayyana cewa ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓensa kawai ya haska wata alama ta samun nasara.
Tsarin harkar demokaradiyya, wannan ita ce rana ta biyu tarihi. Rana ta farko shine lokacin da distinguished senator insha Allah ya Zaura ya samu primary election ɗinsa. Yau kuma ya kaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓe. Rana ta uku kuma shine ranar da in Allah ya yarda za a gayyace mu kamar haka, ya karɓi certificate ɗinsa, ya ci zaɓe. Mu taya shi murna, ko mu taya jihar Kano murna, ko mu taya Kano Central murna da yadda Allah. Wato shi zaɓe duk iri ɗaya, wanda ake fata mutane su fito su kaɗa ƙuri'arsu, kuma da yadda Allah a yanda kamfen ya nuna mana, da yanda rayuwar jihar Kano take, da iya tunanin abin da yake a cikin jihar Kano, da yadda Allah jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a Kano tun daga sama har ƙasa.
Honorable Salisu Maje Ahmad Gwangwazo kenan, lakabin Alhajin Baba, ɗan majalisar dokokin Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar birni. To amma duk da tsammaninsa na cewa APC ita ce za ta ci zaɓe daga sama har ƙasa, hakan ya saba da tunanin mabiya gidan siyasar Malam Sha'aban Sharaɗa na jam'iyyar ADP mai littafi. Domin a cewar Iliyasu Abba Koki, ba a cizon mumini sau biyu a rami guda.
Al'ummar Najeriya da ma jihar Kano, a yi taka tsantsan, kada wani gwamna ko ƙungiyar gwamnoni su zo su samu a ruɗani. Kada ku sake ku zaɓi jam'iyyar APC a jihar Kano. Idan kun zaɓi jam'iyyar APC, to wahalar da ake yi a yanzu sai kun ce gwara ta yanzu da wacce za a faɗa nan gaba.
Amma baka ji kuma an taɓa a kisan uwa a so 'ya'yanta?
To Aisha Aban Ibrahim Sharaɗa yanzu a jihar Kano shine wanda za ka zaɓe shi, ya ce zai ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su. Daga nan da izinin Allah wanda yake ci sau ɗaya zai koma ci sau uku. Yanzu idan ka ɗauko yanzu Atiku Abubakar shigo jihar Kano, maganar da ake jihar Kano 'yan kasuwa sun karɓi tafiyar shi Atiku Abubakar ba don komai ba, ya ce zai buɗe boda. Mu kuma dama abin da ya dame mu kenan. Yanzu idan ka ɗau Tarauni, Shamsuddin Suleiman Wali shine amsa Shamsu gida gida a Tarauni. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yana kishin talakawan jihar Kano ne, shi yasa ni nake ba da shawara a ɗauko Atiku Abubakar, shine wanda zai taimaki 'yan kasuwa kamar yadda Sha'aban zai taimaka 'yan kasuwa.
Matashi Ilyasu Abba Koki kenan, hadimin siyasar gidan Malam Sha'aban Sharaɗa, ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP mai littafi. Kuma a wannan gaba ne muka ji shugabannin ƙungiyar haɗa kan magoya bayan Sha'aban ɗin a ƙananan hukumomin Kano mai suna Sha'aban Sharaɗa Kano State Grassroots Mobilization suna kokawa kan yadda suke yin hidima irin ta datsawa kare ciyawa. Domin a cewar mataimakin shugaban ƙungiyar Sadiq Abdullahi Hotoro, duk da hidimar da suka daɗe suna yi, sun gaza yin tozali da Malam Sha'aban Sharaɗa a wani lamari da ke haska musu cewa ba su da muhimmanci a wannan tafiya tasa.
Muka tsara structure, muka yi na state mutum 25, muka dawo local government mutum 25, muka koma maza ba. Iya Nasarawa muna da mutum members wanda suka kai 175. In kai multiplying times 44, muna da mutum 12,100. An sha mana alkawari bayan mun je office din jam'iyya, mun ba da takardar mu zuwa office din shi dan takara gwamna da mataimakinsa tare da shugaban jam'iyya da protocol ɗinsa. An mana alkawarin kuma za mu zauna da shi. Hatta DG campaign ɗinsa ya daki tebur ya yi alkawarin cewa nan ba da juma'a ba za a zauna da mu, in dai bai hada mu da ɗan takara ba. Ya yi alkawarin ya sauka, kuma har zuwa yau bai sauka ba. Ya saurara ya ji abin da muka zo da shi. Jam'iyyu daban-daban suna neman mu, amma saboda mu burinmu mu tallata matashi ɗan uwanmu ya kasance yana tallafawa 'yan uwansa matasa.
Honorable Sadiq Abdullahi Hotoro kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar yada an gizon Malam Sha'aban Sharaɗa a jam'iyyar ADP mai littafi. Da kalaman nasa kuma sai mu sake komawa cikin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wadda muka ji Rabi'u na Gwagwa Gano yana bayyana irin ɗamarar da suka ɗaura domin ganin jam'iyyar su ta kai gaci a zaɓe mai zuwa a yankin Dawakin Kudu.
A madadin jagoran Kwankwasiya na karamar hukumar Dawakin Kudu, Dr. Danjuma Mahmud, na mika godiya ta musamman ga ɗan takarar gwamnanmu na jihar Kano Abba Kabir Yusuf, da ɗan takarar sanata Rufa'i Sani Hanga, da kuma PRO na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, da DG na kamfen ɗin ɗan takarar gwamna Abba Kabir, da ɗan takarar mu na majalisar tarayya Muhammad Danjuma Hassan Barista, da ɗan takarar majalisar jihar Sha'ibu Rabi na Gogo Abba Makama Gano, da ƴaƴana da suka yi takara Amina Abubakar Aminu Jagaba da Abdulmumin Tijjani mai POS da suka zo suka halarci wannan taro mai albarka, ne musu bangajiya da shauran 'yan jam'iyya da ba zan iya kama sunan kowa ɗaya bayan ɗaya bayan. Mune muku fatan alheri, fata Allah ya saka da alheri, da fata Allah ya sa an koma gida lafiya, musamman jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma 'yan taurinmu da suka zo suka ba da gudunmawa suka tsare aka yi taron lafiya aka gama lafiya.
Matashi Rabi'u na Gwagwa Gano kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a yankin Dawakin Kudu. Jam'iyyar da hatta jagororinta ke ci gaba da fayyace irin shirin da suka yi suma domin bawa tafiyar tasu gudunmawa a matakai daban-daban. A wannan gaba muka ji taron kaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓe na takarar Kwankwasa da Abba Gida Gida da Sanata Hanga da Madaki da kuma Lawan Husaini a yankin karamar hukumar Dala kenan, wanda a lokacin daraktan yaƙin neman zaɓe Honorable Ibrahim Namadi ke cewa su ne da nasara, kuma a wannan lokaci ba za su yi Wasarere da nasarar da suka samu ba.
Al'ummar ƙaramar hukumar Dala, muna godiya gare ku ƙwarai da gaske da haɗin kai da kuke ba jam'iyyar NNPP da tsarin Kwankwasiya. Muke so mu ƙaddamar da kwamiti na yaƙin neman zaɓe domin shiga lungu da saƙo domin ƙara shiri na tabbatar da nasarar jam'iyyar NNPP da yardar Ubangiji Allah. Al'ummar ƙaramar hukumar Dala, babu wani mutum da ya isa mu ci zaɓe mana wata barazana, kuma da yardar Allah za mu ci zaɓe, kuma za a ba mu zaɓenmu, kuma za a rantsar da mu, kuma za mu je gidan gwamnati da yardar Ubangiji.
Honorable Ibrahim Namadi kenan, daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dala. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Sumaila domin jin inda aka kwana game da dambarwar tsige shugaban ƙaramar hukumar da majalisar kansiloli ke cewa sun yi. Amma kafin hakan bari mu ji kalaman Aishatu Abubakar Satatima, wacce ta shigo tana tallata takarar Muhammad Habib Mai Gemu a takarar da yake yi ta majalisa cikin jam'iyyar ADC mai alamar musabaha.
Domin tsofaffi muke ta ɗorawa akan wannan majalisa ta jiha. Yanzu matashi ne empowerment ɗin da ya shirya zai wa mata, wallahi ba na 10,000 ba ne ko na 20,000.
Jam'iyyar taku ta ADC fa ana ganin ma har yanzu ba kowane ina da ko ina aka santa ba misali.
Mu da muke da shahararren malami, Malam Ibrahim Khalil, kowa ya san irin gudunmawar da yake kawowa, kuma kai ka tabbatar da cewa duk wani wanda yake tafiya in dai ta Malam Ibrahim Khalil ne ya rabe shi, kai ka san ai abin arziki.
Ina nagartar shi ɗan takarar taku da kuke talla?
Wani irin nagarta kake so yi? Yanzu ana empowerment ne a nan na ƙarya, amma mu gashi yanzu wanda aka ɗauko marayu mata da maza, iyayensu za su dariya, za mu ba su jari mai ƙarfi ne, ba wai na 10,000 na 5,000 ba. Jira muke Allah ya kawo mu lokacin zaɓen nan, za ka yi mamaki. APC ta share mana hanya dodar, domin yanzu da kuɗinka ka zama talaka, baka da damar da zaka ciri kuɗi ko kai wani abu. Gaba ki ɗaya mu sun game mana ma share hanya da na zaga ƙwaryar birni da kewaye ake sai mai gemu. Eh, mu alhamdulillah.
Hajiya Aishatu Abubakar Satatima kenan daga jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Shi kuwa SA na kowa daga Tarauni ya leƙo ne yana ganin dacewar lallai mutanen Fagge ya kyautu su yi zaɓin cancanta wajen ganin sun tura Honorable Kabiru Haruna Wakili can zauren majalisar tarayya.
Kwamara Haruna Wakili, al'ummar Fagge da kewaye muna muku godiya da yabawa da jinjinawa dangane da yadda kuka nuna a wannan gabar ɗanku za ku yi. Kwamara Haruna Wakili shine zaɓin al'ummar ƙaramar hukumar Fagge da kewaye, domin har yau har gobe babu wani wanda yake jan al'ummar ƙaramar hukumar Fagge a jiki irin Kwamara Haruna Wakili. Shi yasa muka ce Kwamara Haruna Wakili shi za a yi a wannan gabar a jam'iyyar ADC.
Me yasa ka tsallake ƙaramar hukumar ka ka tafi wata ƙaramar hukuma?
Duk inda nagari yake mu muna nan. Kwamara Haruna Wakili za mu masa godiya, sannan zan sake amfani da wannan dama in koma karamar hukumar Tarauni, majalisar tarayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka koma ba, ka ci taliyar ƙarshe. Naira biliyan 2 ya karɓo domin ya zo ya raba wa al'umma karamar hukumar Tarauni, amma ya sha kwana da su.
Matashi SA Muhammad na kowa, ɗan siyasa a nan Kano. Can kuwa daga jihar Jigawa, Babawo Kazaure ne ya leƙo yana mamakin yadda 'yan takarar sanatan Jigawa da magoya bayansu suka gane nagartar Wali, wanda hakan ke haska cewa lallai akwai wata alamar nagarta a tare da shi.
Wani abu ne ya bani mamaki, bisa yaƙini wai Saminu Turaki Wali yake yi, Sardaunan Gumel Wali yake yi, Rabi'u Taura Wali yake yi. To da wannan nake kira duk wani talaka da ke Northwest da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan SDP, kowa ya fito ya zaɓi Wali kafin 12 rana Wali ya ci zaɓe. To ai in ka ɗauko duk 'yan takarkarorin ba wanda ya cancanta kamar Wali. Samunin nan yayi me ya tsinana, Sardaunan Gumel ɗin nan yayi me ya tsinana, shi kuma Rabi'u Taura ma ba ya da wayan da zai je ya jagorance mu a majalisar dattawa. To kaga Wali ya cancanta, mu tura Walin nan mu gani, in kuma Wali ya kasa da ni zai rigima.
Matashin ɗan siyasa Babawo Kazaure, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Da hakan za mu sake dawowa Kano mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Sumaila, wadda tun a makon jiya muka ji wani labari na tsige shugaban ƙaramar hukumar Sumailan daga majalisar kansiloli, lamarin da bayan faruwarsa shugaban da ake cewa an tsige, Honorable Ibrahim Hamisu, ke cewa akwai mamaki wai kariyar tallar tsire.
Doka ce ta kawo mu na zama ciyaman suka zama kansiloli. Yanzu kuma doka ta yi warantin ta janyo kotu Ranar 11 ga wata na Januwari ta dakatar da su da dukkanin wani al'amura da ya shafi majalisar karamar hukumar Sumaila saboda sun bar jam'iyyar APC. Ita kuma ƙananan hukumominmu na jihar Kano gaba ɗaya, dokar ƙasa ya ɗauko su ya ɗora su a ƙarƙashin majalisun dokoki na jihohi. Su ne suke mana doka, su kula da harkokin kashe kuɗinmu da dukkanin wani abu da ya shafi harkar karamar hukuma. Kuma akwai doka a majalisa wacce ta ba da dama dukkanin wanda aka zaɓa a ƙarƙashin wata jam'iyya a jihar Kano a hukumar zaɓe ta kansa, ran da duk ya bar jam'iyya to ya tafi da makaminsa. Wannan dokar kotu ta yi amfani da ita da suka bar jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ta jihar ta shigar da ƙara, kotu kuma ta dakatar da su.
Honorable Ibrahim Hamisu kenan, shugaban karamar hukumar Sumaila. A yayin da nan ake dambarwa kan batun tsigewa, shi kuwa shugaban karamar hukumar Gwale, Honorable Khalid Ishaq Diso, jiyo shi muka yi a yayin zama na musamman da mai ɗakin ɗan takarar gwamnan Kano na APC, Hajiya Hafsat Nasir Gawuna, tsakaninta da masu dafa abincin yara 'yan makaranta a yankin Gwale, yana miƙa wani saƙo na musamman.
Kowace mace ɗaya muna son za ta kama da mata uku, amma akwai wanda suka ce yi kaɗan, wata ta ce ita 20 za ta zo, wata ta ce 10, wata ta ce 5. Idan suka kawo wannan mataye uku uku, ina tabbatar da cewar Allah so ya yarda za su taimake mu mu ci zaɓe, mu ajiye tarihi a Gwale. A Gwale sun ce mu maza mu sha kurumin mu, yaƙin nasu ne a zaɓen da za a yi na gwamnan Allah ya yarda. Gaba ɗayansu za su tattaru da ahalinsu da 'yan uwa da dangi da kowa su kaɗa wa jam'iyyar APC ƙuri'a in Allah so ya yarda a ci zaɓe. Idan sun kaɗa suka ce mu maza mu tafi mu kare musu abin da suka zaɓa.
Honorable Khalid Ishaq Diso kenan, shugaban karamar hukumar Gwale.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman Sagagi, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.